Ni dai kam Allah kar ya bani ikon yin aure. Allah kar ya sa ni yi aure. Allah kar ka sa ni na yi aure.
Kashi an dai jiyo wannan matashiya ne a wani bidiyo da ta saki inda take wannan lafazi. Wasu na ganin cewar to ko dai Nafisa ta sami 'yar uwa ne, a yayin da wasu kuma suke ganin cewar abin da ta faɗa fa daidai ne. Yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin yanke hukunci. Shin kai ma kana ganin cewar maganganun da ta yi ta yi daidai ko ko akwai kuskure a cikin kalamanta? Kafin na sakar muku bidiyon, idan shi wannan shine shigowarka wannan channel na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna like domin samun sabbin bidiyon mu da zaran mun ɗora.
Ni dai kam Allah kar ya bani ikon yin aure. Allah kar ya sa ni yi aure. Allah kar ka sa ni na yi aure. Ba na son wannan aure, ba na son aure, ba na son aure. Idan har zan yi wa'annan abubuwan da zan karanto muku, to Allah kar ka sa na yi aure. Na ɗaya, in ringa zinace-zinace da aure na. Na biyu, in ringa lesbian. Na uku, in a yi min kishiya in hana ta zama da asiri da menene, in ringa yi wa mijina rashin mutunci, ina kwashe albarka aure. Na uku, da zagin miji da ɗebe masa albarka, da zagi danginsa da ɗebe masa albarka. Na huɗu, fita yawo da aure, ka ringa yawon gantali, kana yawon bin wasu mazajen da aurenka. To Allah kar ka bani ikon yin wannan auren. In ringa yawo da aurena, ina hajji, ina zuwa ina yin abin da bai dace ba, irin zinace-zinace haka. Ya Ubangiji, in dai wannan auren ne, kar ka bani shi. Ina so in yi aure ya zama na zuciyata a tsarkake take, ba na nufin kowa kuma ba ni da wani ƙuduri wanda ba shi ba ne. Allah ya sa duk sanda na tashi aure ya zama na da zuciya mai kyau zan yi aure. Zan kalli auren da wani da siffofi daban, ba da irin siffar da mutane yanzu suke ɗaukar aure ba. Yanzu aure ya zama kawai wai muna aure. Wai akwai wata matar aure har take gaya min cewa wai na yi aure, na yi aure, idan na yi aure na ringa yin iskanci,